Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci tare da miƙo godiyata a bisa ƙoƙarinku da kuka gani, ga yanayi, ga ruwa, ga komai, amma kuka halarci wannan taro nawa mai albarka. Duk da cewa duk wanda na gani a nan ina tunani kuma na tabbatar da cewa masoyi ne narkakke ne a ƙaunar Sayyidina Rasulullahi, sannan kuma masoyi ne mai son ci gaban wannan jiha tamu mai albarka ta Kano. Ina yin maraba ga manyan baƙi masu alfarma kamar ciyaman na Asia Group da mai girma ɗan kullu da ragowar dai manya-manyan mutane waɗanda ba zan iya kiran sunansu ba saboda yanayin lokaci. Dukkanin ku ina muku barka da zuwa, lale marhaba. Kullum idan na ji mutum ya yi yabo, ya yabi Sayyidina Rasulullahi, ina jin daɗi, kuma sai na ji kishi ya maimaye. Sai na ce, to wai ga wani ya yi wa Annabi hidima, ya fito ya yabi abin ƙauna, na ji daɗi, ni kuma mene wa Annabi? Sai na ce, kai, ni ma fa zan iya waƙe Sayyidina Rasulullahi. A rana ɗaya shauƙi da ya kama ni, sai na rubuta shugaba ƙasida guda biyar, wanda duk inda na je aka duba mun sai a ce, sai dawa ya rubuta miki? Sai na ce ni na rubuta. Sai a ce to ikon Allah. To a haka shauƙin abin ya shiga zuciyata. Bayan na yi wannan, sai mutane suka ce wannan aikin alheri sai da ai ya kamata a fito a gaya wa duniya, saboda masoya Annabi su ma su shiga wannan jazabar da aka shiga a cikin wannan, tunda kasida ce da ayoyin Alkur'ani da hadisai, kuma da akan kare martaba Sayyidina Rasulullahi. To dan haka bayan na yi wannan, sannan kuma sai na yi tunani, na ga akwai mutane gwarzaye wanda suka ba wa wannan jiha tamu, ba wannan jiha ba kawai, Najeriya gaba ɗaya gudunmawa. Wasu sun rasu, amma aikin alkhairinsu shi muke amfana har zuwa yanzu. Wasu kuma suna da rai, amma girma ya cin musu. To kuma wasu da yawa ba su san ayyukan da suka yi ba, wanda duk nasarar da wannan jiha ta samu ta Kano da akwai taimakon su. Suka hana idan su bacci ba dare ba rana, ba dan kansu ba, ba dan iyalinsu ba, sai dan mu amfana gaba ɗayan mu. Wanda kuma tarihi, mutane musamman mu matasa ba mu san wannan ba, kuma tarihi abu ne mai mahimmanci a cikin addini kuma da komai gaba ɗaya. Domin ba da ban tarihi ba da mu kanmu ba mu san kanmu ba, kuma shi rubutu abu ne mai mahimmanci wanda ta dalilin sa muka san addini. To don haka na ga ya dace na wallafa su da mazajen yau. Su ko mazajen yau su ne waɗanda suke ayyukan alkhairi, waɗanda wasu duk ba su san su ba, kuma suna kawo ci gaban da muke amfana gaba ɗaya. Sai na ɓare ɓangaren sarauta.